Girma gwamnan jihar Kaduna, mai girma mataimakiyar gwamna, kwamishina da manyan ma'aikatan gwamnati. Muna farawa kamar ko da yaushe da miƙa godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya raya mu a cikin lafiya, ya nuna mana wannan rana da wannan sabuwar shekara ta addinin Musulunci. Mai girma gwamna, duk duniya ta shaida cewa a dukkanin lokacin da muke buƙatar 'yan uwa da abokanai, kai ne kake fara zuwa. Larabawa suna cewa sai a cikin tsanani ake sanin masoyi. Idan hankali na kwance, kowa masoyinka ne. Sai an samu akasin haka, sannan masoya na gaske suke nuna kansu. Duk duniya ta shaida irin ƙaunar da ka nuna mana da taimako da kai mana. Saboda haka muka ƙudiri niyya da taimakon Allah cewa ran da muka fita daga Lagos, Kaduna za mu fara zuwa. Mu kawo maka ziyarar zumunci da kuma godiya a madadina da madadin iyalaina da dukkanin masoya, tare da maka fatan alkhairi da addu'ar Allah ya saka maka. Kuma kai ma a koda yaushe kake buƙatar abokai da 'yan uwa, Allah ya tabbatar muna cikinsu, kuma Allah ya tabbatar ka samu. Haka muna godiya ga mutanen Kaduna gaba ɗaya saboda wannan tara da suka yi mana. Mun ga mutane ɗaruruwansu da suka tako tun daga Air Force Base har nan gidan gwamnati, kuma har yanzu suna nan a waje suna jira su raka mu sauƙi. Wannan ƙauna na tabbatar cikin dalilinta saboda sanin tsakaninmu da gwamnansu. Kuma jama'a ni'ima ne. Mun gode wa Allah, kuma muna gode wa mutanen Kaduna ta kanku. A cikin wannan mako ɗaya da za mu yi a Kaduna, insha Allahu, za mu samu tattaunawa da mai girma mataimakiyar gwamna, chairman ta wannan kwamiti da yake shigo da hannun jari Kaduna. Kuma kamar yadda yake sanannen abu, a yanzu jihar Kaduna ta fi kowace jiha samun hannun jari daga waje. Saboda haka shigowar mu kwamiti taimakawa ne kawai akan aikin da dama kun riga kun yi shi. Haka muna fata a wannan kwanakin za mu zauna da shugabannin Jami'ar Kaduna wacce kuka yi mana chancellor. Musamman muna son mu haɗa su da babban kamfanin nan IBM akan wasu tsare-tsare da ake yi wajen harkar ilimi. Mutanen sun zo nan Kaduna, insha Allahu za mu zauna da su. Muna fatan yadda ka samu a waɗannan wurare guda biyu, Allah ya ba mu ikon mu ma taimaka maka a wajen hidimar da kake wa mutanen Kaduna. Muna addu'a Allah ya ba wannan jihar da ƙasarmu gaba ɗaya lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ci gaba da shige maka gaba da taimaka maka. Allah ya saka maka akan zumuncin da kake yi.
Allah ya kawo mana ƙarshen abubuwan da suka dame mu na cututtuka, su cutar corona da matsalolin tattalin arzikin ƙasa da matsalolin tsaro. Allah ya amsa mana. Subhanakallahu.